Na Magaji. Kuma Muslim Autan Ɗan Digiri. Tun can kuna dambe da shi?
A ni Muslim ba mu dambe da Muslim.
To me ya faru? Tsoro ne kuma shi ka tsoron ko kai ka tsoro ne?
A ni wallahi ban sani ba, ni dai ba na tsoron sa.
To saurara. Na ga a lokacin Ado Waziri idan yana nan zai kira ka, zai kira shi. Wani lokaci sai in ga kun ba juna hannu. Me yake kawo haka? Daga tsoro sai mutunci.
To shi yaro ne gare ni, in dai bai kama ni ba ni ba zan kama shi ba.
Ana dambe da yaro da babba?
Eh, ana yi.
Kana nuna idan ya kama ka za ka kama shi?
In ya kama ni me zai hana a yi tun da ya daina iyawa ne?
Ka ka sa in muka zo gidan dambe an jima in ba mu kaɗi shawara in ci shi haɗa ku dai.
A'udhu billahi. A'udhu billahi.
To amma saurara, shi Musulun ya gaya min da cewa shi yana shi da kowa yana yi.
To ni da wa abban yi? Ta ba wannan na hito da shi tare cikin gidanmu.
Ai to yanzu shi misali ba mamaki kaga yana sauraron mu a wannan hirar da muke yi. Ba mamaki yana ganin kamar cewa a'a kai tsoro ne na kake ji shi yasa ba ka kama shi.
Kai, ai namiji bai tsoron namiji.
Kana nuhin da yake nan da yanzu da an sake haɗa ku dai da ya jiha ma kara jiha mai kara za ka yi kawai
In yana yi lahiya launi mana, ai dan bai da yaro bai da babba, sai da babba ake, sai da yaro ake babba. In ba da yaro ba ai ba za a yi babba ba. Ko ba haka ba?
Mu koma ɓangaren wasan ku na jiya. Inda an daɗe cikin Ogere ba a yi wasa wanda mutane suka yi kuwa ba irin jiya. Na ga mutane suna kuwa suna tumami wasan ku na jiya. Wasan ka da kai da Alayi. Wai da ma an saba?
Shi Alayi yana son mu yi dambe.
Tun daɗewa ina ganin yana kama ka, kai baka son yin dambe da shi.
Yawwa, ka gane ko ba wai sanyi ne abban yi ba.
To me yake faruwa?
Abu in ka zo nema inda fa za ka samu, ga inda zai samu ₦10 nan, ga inda zai samu ₦50 can. To shi inda za ka samu ₦10 nan za ka tsaya ko inda za ka samu 50?
A inda za a samu 50 can za ana.
To.
Kana nuhin kenan idan ka yi dambe da Alaye baka cika samun kuɗi ba kenan?
To, ka gani shi fa abu ko me kake kana yi ne don ka ƙaru, ko ba haka ba?
To amma kaga shi dambe wani lokaci dan akuya ne yanda masana dambe suke cewa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani lokaci ana iya dambe shi da ma sifota, wasu sun ce sifota mugu ne. A duk lokacin da abin da duk za a yi mai hi dariya hi murna, to shi ya birge kuma ya ba shi shawa. Kuma abin da aka yi ya ba shi shawa birge shi zai ɗauka kyauta ya basuwa. To tunda mutane suna son damben ku, kusan baka cika yin dambe a yi kuwa ba in ba dambe da Alayi ba. An ga jiya Alaye ka buga duk bugun da ya kamata ka yi mai ka yi mai, amma bai faɗi ƙasa ba. Sannan daga ƙarshe ma aka ganin kamar yana son ya baka irin bashin dukan nan kawai sauke kari tsaya dai da sauransu. An ga daga ƙarshe dai ka ɗaga hannu kuma ka kai mai duka ta daga sama dai kuma sai ka kwasa. Tausayi na gani ko me yake faruwa?
Kawai wallahi tallahi ni dai na kawai ni dai na dai ga na buga, na buga, na buga, na buga, na ga abu ga yanan ya makalkal. To wannan ko kati za ka yi dambe da shi, shi bai tsaya ya samu ba, kai baka samu ba. Kaga ai an tashi a cutar babu kenan ko?
An ce faɗuwa bai.
Akwai wanda bai faɗuwa?
Shi Alaye an ce bai faɗuwa.
Ai babu ɗan damben da bai faɗuwa sai dai in bata zo mai ba.
Ka taɓa bige shi?
Ban taɓa buge.
Ya taɓa bige ka? To ka yadda bai faɗuwa, haka mutane ke faɗi. Masana, masu kallon wasa ne yau da kullum sun ce bai faɗuwa.
Kai kuma ka yadda da wa'yan ga yatsa biyar ɗin. Wa'yan ga yatsa biyar da kake gani ba wanda ba su kaiwa ƙasa wallahi.
Mu koma ɓangaren ɗakin. Ɗakin na ga kuna cin kuna mu kuɗi da cikin garin Ogere. Ɗakin ka bige shi, ka bige shi, ka ƙara bige shi. Amma har gobe an ka haɗa ku kawai ɗakin shi da confidence ɗin shi zai zo kawai shi za a yi. Duk da ba gare ne ya kamata a ji cewa eh ka bige shi, ka ƙara bige shi ba. Kisa nawa tsakanin ku da kai da ɗakin?
To wallahi ni ban iya cewa ga kisa da na yamma ɗakin. Don wallahi ban iya kawo su.
Suna da yawa sosai kenan.
Wallahi suna da yawa, ban iya kawo su.
To kai kana iya kawo ko nawa yama?
Ni wallahi kisa guda Baba Ɗakin ya yi min lokacin da muke Isheri.
A wai baban kana?
A'a. Ba babana ba ne, ana dai ci lakanin dai suna ne haka nan.
Ok, laƙami na. Ta kisa ɗaya ma a Isheri.
Kisa ɗaya ta Wallahi ban san iya kisa da na yi mai ba.
Amma kai baka san ko iyakan nawa kai mai ba. To inda kawa ka bige mutum yau ka bige gobe ya kamata ka daina dambe da shi mana. Duk da ya zan abin abokin neman arziki kuma ba shi yiwuwa ko?
Ni kai gaban ka ba ka ga yadda an kai ba, an yi min ɗaya gaban ka, an yi min biyu ba. Ka ga na daina
Muna zuwa, muna zuwa, za a je wajen.
Za a je wajen.
To, ai kaga ba ga na fasa ba ko?
Gaskiya ne.
To, shi ɗakin yana da zuciyar da zai tsaya ya yi, saboda a ce sauran kudawa irin yadda ɗakin inda ya ce yana da lahiyar kafa, yadda ɗakin zai tsaya ya dambe gidan nan, ba kowane ba kudu zai tsaya ya dambe haka nan ba, saboda shi in ya zo ya hito gidan dambe, sai dai in ba a ce mai ya zo ya yi ba. Kuma ko kafin a ce ma ɗakin ya zo ya yi, ɗakin sai ya ji ya kai ya nemi abokin damben shi.
Dogon Magaji, mu koma ɓangaren ɗan damben ku na Gurmaɗa, wanda duniya take cewa ya yi wa Gurmaɗa butulci. A Gurmaɗa aka san shi, nan ya taso, nan ya yi suna. Kusan duk wani sirri na Gurmaɗa ya riga ya sani, amma kuma yanzu gashi ya riga ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren kudu. Shaƙe. Shaƙen Mai Takwasara, wanda ya canza suna daga Shaƙen Mai Takwasara ya mai suwa Shaƙen Bata Jemu ba, wasu kuma suna kira ne da Garkuwan Bata Jemu ba. Kun taɓa dambe da shi?
Shaƙi yaro ne gare ni, tun yana ɗan tayin shi, tun yana ɗan kwikwiyon shi nake tare da shi. Tun yana ɗan tayin shi nake tare da shi, muke lamarin mu waje ɗaya tare da shi. Kuma a lokacin ma yaro ne, don lokacin ba ma Mai Takwasara wannan zamani an mai gidan shi ba. Mai gidan mu guda da shi, shi Shaƙe. Na gane ku, mai gidan mu guda da shi.
Zaman yaro ƙarƙashin ka bai hana hita su kuma ya wasa da kai bigi kanka.
Wa iyazu billahi.
Saboda mun gani ga sarkin dambe na ɓangaren ku, Garkuwan Cindo. A jiya ɗan digiri yaro ne na hika ɗaukan mai kara ko a nan Ogere ana zuwa gidan dambe. Amma daga baya me ya zafi gaba ɗaya sai na ga cewa hatsaniya ta shiga tsakanin su. Daga baya har ya zamana ajiya yana ɗaura hannu hice Garkuwa ya ɗaura hannu, har gahi ya bibige Garkuwa har ba kisa ɗaya ba. Ba ku taɓa dambe da Shaƙi ba?
Ba mu taɓa dambe da shi.
Ba ku taɓa haɗa gida ba ne bayan ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren?
Ni yana dai Gurmaɗa muka haɗu da shi a Katsina tun wani lokaci da wanda je Katsina. Ina ganin da ni da waye muka je, lokacin da muka je zagayen nan ne da ni da Ali Zuma da Dogon Sani muka haɗu da shi Katsina. Lokacin kuma duk lokacin ma yana Gurmaɗa, don bai koma kudu ba.
Mu koma ɓangaren abokin damben ka wanda an yi a cikin garin Ogere. Kullum ma kusan ana iya cewa mai gidan damben Ogere sai ya haɗa wannan damben, saboda yan kallon Ogere an ka haɗa wannan damben su ganin suka yi in damben ku kawai aka yi da kai da shi kawai an riga an biya su. Kuma shine damben da kuke yi ku samu alkhairi a nan cikin garin Ogere, damben ka da shi da kai da Dogo Baran Dage.
Allah sarki.
Kwastoma a ci kwastoma kenan. Nawa da nawa kuke da Dogo Baran Dage?
A ni wallahi ban taɓa buge Dogon Dage ba. Amma shi ya yi min kisa biyu. Nan Ogere ya yi min kisa biyu gaban ka. Amma ni ban taɓa buge shi ba. Ko ba haka ba?
Ogere kun ka fara dambe da shi ko da ma kuna yi?
Ogere muka fara dambe da shi. Nan garin muka fara.
Akwai wata magana da 'yan kallo ke faɗi, wadda suna faɗi ire-iren mu samfota waɗanda muke gani ko kuma muke saurara ko kuma muke zauna ko ina a yi hirar dambe, akwai maganganun da ake faɗi waɗanda yake ku idan kuna nan ku da ainihin 'yan dambe ba lallai ne a faɗe su kusa da ku ba. Bayan kisa biyu da Dogo Baran Dage ya ma, an ce ba nasara abba ka da gare shi ba, kuma ba ƙarhin ka ya ba, kuma ba dambe hika iya ba. A yanda wasu suke faɗi fa, don maganan ba ga baki na ta hito ba. An ce ɗan tsoro tsoro hake sawa. An ce damben ku na farko lokacin ba ni nan, akwai wani dambe wanda kuka yi bayan dai ya ma kisa na farko a gaban ido na. To damben ku na biyu akwai lokacin da ka bige shi saman buhu.
Confirm.
Ba a ba da kisan ba. In don faɗuwa ya riga ya faɗi.
Ya faɗi.
Sannan abu na biyu, wani lokaci duniya takan cewa wani lokaci sai ka kafa shi. Irin lokacin da a daidai ka kafa shi, so da yawa haka akwai 'yan dambe waɗanda yake lokacin da suka kafa mutum suka ga yayi rawa, a lokacin nan za su ƙara shiga cikin shi, su ƙara mai duka domin su ida ishe shi. Don saboda lokacin nan an kasa ƙarhi ne kashi biyu, kashi ɗaya ba shi jikin shi, kashi ɗaya ne a jikin shi. Da ka riga ka ƙara ƙara mai, faɗuwa zai yi. Ana cewa kai duk lokacin da kai ka kafa shi, lokacin nan sai ka yi nauyin hannu ko kuma tsoro ne yake shigo ko kuma tausayi ne yake shigo ka, ka ƙi ƙara ƙara mai domin ka isuwa ko me yake faruwa. Shine ɗari mai yan kallo ka shine ake tattaunawa a social media dai da sauransu. Wasu lokuta kuma a nan cikin garin Ogere ana cewa nauyin hannu ne gare ka ko tsoro. To shine dai tun da yau ga mutane da kai, ya kamata a ce ka warware ma Masu kallon mutum duniya take kallon mu, ka warware musu abun da ba su iya ganewa ba tattare da
Ba tsoro ba ne. Shi Allah ba a yi mai dole. Duk abin da ka so ma kanka, in Allah bai so ma shi, babu yadda za ka yi. Kwas sai dambe ya sai faɗuwa. Duk wanda ya ci ya sai dambe, to ya san ya sai faɗuwa, ko ba haka ba? Ni Dogon Dage ban taɓa tsoron shi ba daidai da daƙiƙa guda. Duk wanda ya san dambe na ya san dambe na. Ni ban taɓa dambe da garaje ba. Buƙata ta guda, in buga in samu a faɗi. To na buge ka baka faɗi ba, eh, na sai yadda zan zo in same ka. Ka san da cewa gawa na iya kashe mai rai ko?
Gaskiya.